To irin wayannan ƙazaman yara ma, banda ma kawai Allah na tuba, tafiya sunna ta koma wani iri, irin wayannan yaran ma har sa zo wai su ce za su yi magana da sunan sunna. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Injiniya Nu Yunus ya ce wallahi wai da dama ba a tanka mishi ba. A to a yana da kyau. Ai nace ma dalilin saƙon, ai saƙo ne guda ɗaya, duk wannan bayanan da ne gabatarwa ne. Wannan saƙon da wannan saboda al'umma su gane. Shine saƙon da nake ɗauke da shi na wannan group ɗin da suka buɗe. Wallahi a lokacin kuma Allah dai ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. A lokacin inda su suka samu abin da ke hannuna, ai da Alkanawi ya ci gidansu a wannan lokacin. Wallahi inda su suka samu abin da ke hannuna a wannan lokacin. Amma abin da yasa ban muku bayani tun a lokacin ba sai yanzu, kamawa ta yi. Saboda nema suke ta ko'ina, saboda ta ɓangaren karatun babu, ba hujja, ba za su iya ba, sun gagara. To sai suka koma nan bibiyar me za su yi sharri, me za su yi ƙage, sai suka ba halayyar 'yan bid'a, suka sa rigar 'yan bid'a suke nema. To a wannan lokacin ne fa ni na kama shi fa, ga group ɗin, ga sunansa, ga number wayarsa, ga bidiyo na, ga account number, gashi ana turawa ana karɓar kuɗaɗen al'umma. Ma kun ga ai ban muku bayani ba. Shi dai wannan injiniya Haruna As-Salafi ɗin, haka ga ai ban muku bayani ba. Yanzu ma kamawa ta yi. A yanzu ma kamawa ta yi. Shi abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. Yanzu ma kama ta yi da nake wannan bayanin. Kuma abin da ya sa ma ne wannan bayanin saboda ya fito ce ƙarya ne masa. Ya ce a'a, ba shi ya buɗe group ɗin nan ba. Ya ce a'a, ba number sa ne akan group ɗin ba. Ya ce ƙarya ne, ba a sa account number. Ƙarya ne, ba a sa bidiyo ɗina a ce a taimaka. Shi ya sa ma kawai nan na zo ne wannan bayanin. Allah ya sa mu dace. Amma wannan ba tafiyar sunna ba ne. In za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Dakta da kuka ga duk yayi abin da ya karatu, ya fita ya je yayi, ya kafu, sa'an nan ya fara karatu, sannan ya fara magana, sa'an nan da awarsa ta karɓu. Kuma in kuna so ma ku zama fiye da shi, to kuma ku fita. Amma kada ka zo bayan wanda ya karatu kai ba kai ba, sannan ka ɓullo da wata hanya ta tashanci, hanya ba ta karatu ba, ta hanyar cin kuɗin al'umma da wannan, kuma kuna zagin wanda yake bari, kuna zagin mutane, kuna sukan mutane, kuna cewa suna cin kuɗin al'umma, bayan kuma a haƙiƙa gashi ku ne kuke cin kuɗin al'umma ɗin. Wallahi nace wannan abun inda a ce su ne suka same ni da wannan abun. Kun ga yanzu ku yanzu ne nake gaya muku wannan abun da nake gaya muku fa, zai kai wata 5 fa da yin wannan abun, zai kai watanni 5 da kama group ɗin, da kiransa a waya, da bidiyo ɗina da aka ɗauka, da account number ɗin da aka sa. Wallahi zai yi wata 5. A yanzu ne nake gaya muku, a yanzu ne nake gaya muku. Haka ga ai ba ku ji ba, ai ba ku ji ba. To tsammanin a'a yara za su gyara. To duk wanda zai raɓi tafiyar sunna yayi cuta, yayi damfara, duk wanda zai raɓi tafiyar sunna ya zo ya tashanci, to in muka tashi sai mu haska shi saboda al'umma su kiyaya. Wannan shine amanar kuma. Allah ya sa mu dace. Har yanzu fa ban tashi ba, ina jira ayi kira. Har yanzu ban tashi ba, ina jira ayi kira. 30 minutes na bayar, in kuma 30 minutes ya cika to shikenan. Wannan kuma ƙabiyar yanda kuka ganta, yanda kuka ga na batta, na batta. Dama ai na gaya muku, inda a ce akwai sa'an yi na, wallahi da ba sai kun ma tanka ni ba, ni ne zan tanka ku. Inda a ce akwai daidai da ni, wallahi ba sai kun tanka ni ba, ni zan bi ku in tanka ku. To babu sa'an yi na ne, to ta yaya za a zo in biye wa yara haka, in biye wa 'yan tasha? Ta yaya za a yi? Ni ai ba ɗan tasha ba ne, ina da tarbiyya ne. Duk kuma abin da za su zo su yi ta yi, su ce an zagi dakta, an yi duk haka suke ta faɗi. Amma inda za ka tsare mutum ka ce ya kawo, a'a, hujja ce ta shiga jikinsa, ta ratsa shi, kuma ba zai iya jin tsoron Allah ya bar abin da yake ba. To kuma sai a koma sharri, sai a koma ƙage. Dakta Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. In so kuke yi ku ji na zage shi, to wallahi ba zan zage shi ba.
In so kuke yi ku ga na koma ina zaƙulo abubuwansu, ba zan koma ba. Ba zan koma saboda tsammani na a fata na tsaya in yi abu dan Allah. Amma wawa ba zai hankaɗa ni ba. Jahili ba zai hankaɗa ni ba. Jahili ba zai sa ni ba. Jahili ba zai tura ni ne ba. A'a, sai dai zan yi ne tsakanina da Allah. In na fahimci in yi, sanda nake ka ganni nan, wallahi ba mai sani. In ma na ji raddin ma wani yana sha'awar ne ko ya kira na ta ƙasa, fasawa nake. Saboda ni ba yaron kowa ba ne, ba a ƙarƙashin kowa nake ba. Haka in ma na yi mu'amala da mai shi, in na ga yana so ya maida ni yaronsa, sai abin da ya fahimta zan yi bayani akai, sai abin da ya sa ni zan yi, sai in watsa shi a shara kawai na ci gaba da abina. Saboda sanda na je na yi karatun bai sani ba. Sanda na bar ƙasar na tafi neman ilimi bai sani ba. Ya ganni ne da haƙora na 30. To yanzu sai kuma aiki da ilimin shine zai ce min ga yanda zan yi. To in na fahimci me shi yana so ya sa ni a aljihu, sa shi nake a shara. Na yi wa mutane da yawa haka, saboda ni ba yaron kowa ba ne, ni ba kowa nake wa aiki ba. Sanda na yi karatu ma baka san ni ba, sanda na sha wahala ma baka san ni ba. Kawai gani na kai a social media. To yanzu kuma abin da zan yi kai zaka nuna mun. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ina ganin zan tashi, zan tashi. Naga har yanzu ba a kira ba, zan tashi. Naga har yanzu ba a kira ba, zan tashi. In kuma me shi yana da wannan, duk wanda zai zo nan ya comment, ni ba comment wai zan zo ina wannan ba, ina karantawa. In me shi ya haifi sai ya kira ya ce a'a, da na ce yaron nan ya buɗe wannan, ya buɗe group na WhatsApp, shi Injiniya Haruna As-Salafi yana tura bidiyoyi na, ana damfara al'umma, ana karɓar kuɗaɗen al'umma, sai a ce ƙarya nake, ko ai kiransa a waya ce ƙarya ne ba a yi ba. Kuma wallahi a lokacin ana tsakiyar wayannan abe baɗan. Kaga in wani ne ai zuwa zai yi ya sa ce to gashi waɗanda suke damfara al'umma, amma kaga ai ban yi ba. A yanzu ma gani ne to irin waɗannan yaran in ba su yi hankali ba, to ya kamata a ɗan haskawa al'umma su fahimci su waye su. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi fa, zan tashi, zan tashi. Eh, akwai sauran 'yan mintuna kaɗan, akwai sauran 'yan mintuna kaɗan. In kuma na tashi kuma shikenan, na rufe feji. Ina tashi na rufe feji. In kuka yi abin da kuka saba na tashanci, to ba da ni kuke ba, ya bi iska. Eh, da ma a ce ma ƙaddara wannan shi ma haka, in ce zan wannan, in ce to ya kamata na yi, shine a ce yaron nan ya zo ya ce ƙarya ne masa, ce bai buɗe group ba, ba shi ya buɗe ba, ce babu wani bidiyo na da ake sawa a sa account number a ringa karɓar kuɗi. In ya ce haka, ruwana ne kuma in fito in danna wayar da muka yi, ruwana ne in fito in sa screenshot, in sa screen record, duk ku gani. Allah ya sa mu dace. Shine abin da yake faruwa. Amma kaga in banda yanzu ma kun ma san abin da ya faru. In banda yanzu kun san abin da ya faru, ba ku sani ba. Kuma sun fi zagin kowa fa, sun fi zagin kowa, su ce wa mutane ƴan kwaram, su ce wa mutane ƴan damfara, su ce wa mutane ƴan ci da addini. Amma kaga har group suke zuwa su buɗe, su ɗau bidiyo ba ma nasu ba, in ma da nasu ne ma ai da akwai sauƙi. Su ɗau bidiyon wanda suke zagi su sa a cikin group ɗin, kuma su sa account number, kuma su ringa damfara al'umma. Kaga haka kuma sai su ringa nuna wa al'ummar duniya su ai ba ruwansu, su ba wannan suke yi ba, su ba su soma da'awa ba sai da suka shirya suka yi Allah duk irin wannan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa fa zan fa tashi fa, zan tashi. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi a nan, kuna biye da ni, kuna ji na. Kamata yi ku ce yaron nan ya zo ya ƙaryata ni. Yanzu in na tashi, na tashi kenan. Ku ce ƙarya Alkanawi yake, yaron bai buɗe group ba, shi ya buɗe da nambar sa. Ƙarya Alkanawi yake, ba a ɗau bidiyon Alkanawi an sa cikin group ɗin nan ba. Ƙarya Alkanawi yake, ba a sa account number ana karɓar kuɗin al'umma ba. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi.
Ƙila ma waɗansu ba su san an yi haka ba sai yanzu da nake faɗi, sai ni sai shi. Sai kuma waɗansu ƴan uwa ta ƙasa su ma sun sani. Da lokacin a ce ni suka kama da wannan abun, yanda hujja ta ƙare ba hujja, karatu nake in zo na buɗe littafi fa, in buɗe littafi na nuna, na sa number kira kuma haka ba nake yi. To inda a lokacin su suka kama wannan abun, wallahi wani ma wannan abin da suke yi ne na ji wani ma ya ce wai wani ya gaya masa. Wallahi ya ce wani ya gaya masa wai an kama ni na buɗe group ta WhatsApp ina karɓar kuɗaɗen al'umma daga ƙasashen waje. Ashe su ne suka buɗe. Ku yi abu saboda zalunci kuma ku sa a zagi mai shi a kai wanda ba shi yayi ba. Wallahi a lokacin kuma ram na kama yaron, na yi screen record, na yi screenshot, na ɗau waya na kirawo shi. Ce ka kawai ai nace abin da yasa ba zan sa a kama ka ba abu ɗaya ne. Nace kai Ahlus sunna ne. Tab, inda su ne suka samu wannan abin, ai wallahi sai sun kama Alkanawi. Saboda a lokacin Alkanawi ya riƙe musu nan, suna cin haushin Alkanawi, kuma ba yanda za su yi da Alkanawi, karatu yayi, kuma ba su da karatun da za su iya masa raddi, sai dai su yi tashanci da zage-zage. To kuma ni yanzu ma, ni da nake karatu na sa account number, na sa number kira kai, ni da nake karatu na sa number kira, in na gama karatu na sa number kira, ka kai kira, ka je kai tashancinka a can, kalla zan yi nufin ka in zo ine ma raddi, to ni ma ne zage-zage kenan ko ne tashanci? A ni ba ɗan tasha ba ne, ba a koya min tashanci ba, ba a koya min rashin tarbiyya ba. Abin da aka koya min shi ne karatu, kuma shi kuka ji, shi kuka gani. Allah ya sa mu dace. Zan fa tashi fa, zan tashi. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi, na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi. Da Allah wannan abun da nake faɗi, da Allah in kuna da number yaron ku kiransa, ku ce ga Alkanawi ya zauna ya ce ka buɗe group. Wannan abin da nake baku labari ya fi watanni 5. Ga Alkanawi ya zauna, ina ƙara maimaitawa, ya ce ka buɗe group, ya ce number ka ce a kai, sannan ya ce ya kama ka kun yi wayoyi da shi, sannan an sa bidiyonsa, an sa account number, ana karɓar kuɗaɗen al'umma. Idan Allah ƴan Dutsen Tanshi, ina tabbataccin cewa ba ku san wannan ai labarin ba sai yau ni da nake gaya muku, sai yau da nake gaya muku. Ina tabbatancin cewa ba ku san shi ba. Ga wani yayi kira nan, ya mu ji, Allah ya sa ko shi ne ya kira, ban dai sani ba. Ga wani yayi kira, ku tsaya mai kiransa. Minti 30 fa na bayar, in ya wuce minti 30 fa ni na rufe wannan ƙofar fa, zan tafi wani abina ne. Eh, minti 30 na bayar. To ɗan uwa, ka kira kuma na kira ka bata shiga, haka ka ƙara kira. Wato kaga wannan ma irin kamar salon ƴan bid'a ne. Abin da ya kai su zuwa ga wannan tashancin da zage-zage shine saboda an zo an yi wa Baffa Hotoro gyara. To abin yana cin su. Ka san ina jin fa anya sun taɓa shiga hannun wani irin Alkanawi kuwa? Alamu suna nuna ba su taɓa ba gaskiya. Allah, alamu suna nuna ba su taɓa shiga hannun wani irin Alkanawi ba. Alamu suna nuna haka saboda abin ya ratsa zuciyarsu, sun riƙe shi a zuciya. Assalamu alaikum. Ga wannan ya Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Da wa muke magana?
Sheikh Malam Alkanawi, kana magana da Yakubu Awwal Ibrahim daga Bauchi ko?
To sannu da zuwa, Malam Yakubu. Muna jin
Ya ƙoƙari ya
Wallahi alhamdulillah, Malam Yakubu.
Ni na dan zo yanzu na tari live ɗin kan ne to, amma kuma ina so da Allah dan highlighting ɗina saboda abin nan. Dan ɗazu na ga wani bidiyo dan har na nabbaha wani daga nan Bauchi akan abin da wasu yara na gasi. So yanzu kuma sai na ɗan tarar kana live, kamar yayi nisa ma live ɗin.
A gaskiya yayi nisa, kuma abin da nake ɗan jira shine, wato akwai wani yaro wanda kwanaki na kama. Ka gane? Ya buɗe group ta WhatsApp. Sunansa Injiniya Haruna As-Salafi, a Dutsen Tanshi yake. Ina jin ka san shi ko?
Sosai ba.
Sosai ma kuwa, ɗazu shi har na yi magana ma ɗazu, na yi ɗan nabbaha wani ɗan uwa game da abubuwan da yaron yake yi.
To.
Gaskiya sosai, amma dai bari barka ka gama in ƙara sana'a.
To, abin da yake faruwa shine, wato ka san abubuwa sun faru a baya haka, to yanzu sai na ga wani ɗan uwa ya turo min da bidiyon sa yana cewa wai Alkanawi munafiki ne saboda na zo na yi wa
Ai shine bidiyon yamma na gani, kar ka damu.
Yawwa, to.
Je ka kai tsaye na
Abin da ke faruwa, kana ji, sai nake gaya wa ƴan uwa cewa wato su abin da suka ɗauka cewa kamar abin ko ƙiyayya ne ko gaba ne ko a'a wani abu ne daban. Ƙila ko abu ne suke so su gadar wa kansu. Sai nake bayani nake cewa masail ɗin da na tattauna a kai, ai nace kuskuren su ai ya bayyana, shine na bin Muhammad ɗin nan da na wannan yaron Ɗan Libya.
sosai ma kuwa.
Nace ai kuskuren su ya bayyana. Nace kuma shi dakta yanzu abin da yake da buƙata mi yi masa addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Nace amma ba a koma baya ba.
Gaskiya.
Ai nace ba a koma, su yanzu abin da suke so kamar in koma kan dakta, kuma in na koma kan dakta ba za su iya ba. To amma kana ji saƙon
Allah ya saka maka da alkhairi kan na kace ka san me yake faruwa?
A'a, to ina jin ka.
Mala Alkanawi, to kaga ni ba wa ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne, ka gane ko? Kamar yadda na tarar kana cewa in mutum ahalus sunna ne, ko ya maka laifi ba za ka sa a kama shi ba saboda ya ci darajar sunna. Ka fahimci magana na? Ka gane ko, Mala Alkanawi?
Na
Kuma duk rudut da kai a baya duk na bibiye ka, hatta na lokacin hoto da kai ta kiran dakta har kai screen record, har Allah bai sa dakta kun fahimci juna da shi ta ƙasa ba, har kuka hau intanet aka tattauna. Ka tuna wannan masail din ai ko?
Duk na tuna gaskiya.
Ka gane ko? To ka gane, Malam Alkanawi, kana ji na kuwa?
Eh, amma kana ji, daidai gabar da kake magana ya kamata in ma bayani.
Na'am.
Ka san yanda nake, wato tunda dakta Allah ya masa rasuwa, ni na kulla wannan ƙofar.
Ai wato bayanin da nake so in maka, ai ƙofar da ka kulle Allah ya maka albarka. Mu a matsayin mu na Ahlus sunna kullun ci gaban sunna muke magana. Wa'innan yaran dazu da yamma da na ga yayi zage-zage a kanka, ka gane ko? Na kira wani dan uwa a Dutsen Tanshi, ka gane ko? Makusanta malam sosai. Ka fahimci magana na, Malam Alkanawi?
Ina jin ka, ina ji.
Da na kira shi yayi a daren yau ɗin nan yayi iya ƙoƙari, ka gane ko? Ya tabbatar min cewa wa'innan yara guda biyu, da Yusuf Ismail da shi wannan injiniya Harun Adam Asalafi, yara ne duk abin da suke yi ba da yawun Dutsen Tanshi suke ba. Har ma ya ce daga cikin abin da yanzu suke so su sani shine duk waɗanda suke zuwa su rabu da Dr. Idris suna barnan su. Ka fahimci magana na? Sai su manna kansu da Dr. Idris, sai suke cewa to lallai lallai, ka fahimta? Lallai za su ɗauki mataki gurin dakatar da duk wani mai barna.
Ka san abin da ke faruwa?
Zai barnan sai badda daga Idris. Ka gane magana na?
Na gane.
Ka gane?
Amma kana ji?
Wa'innan yaran ai yanzu kana maganan karatu da abubuwan da ka tattauna na masail na ilimi, Malam Alkanawi, wannan yaran ina za su iya maganan ilimi? Ina ma suke da alaka da ilimi? Ka fahimci magana na?
Na fahimce ka.
Misali inda ai da yamma inda a ce na yi contacting ɗinka koda ta WhatsApp, na maka wani bayani ma halawa ta kilbara kai wannan live din ba. Saboda ba baka da baka ma da buƙatar ma magana kan wayannan yaran.
Ka san abin da yasa na yi, ka san abin da yasa na yi bayanin kamar yadda ai kace kai zancen kamawa. Wato a daidai wancan lokaci, lokacin da suka je suna zagi na, su ne min sharri.
Lallai sosai ma.
Eh, ka san wannan yaron injiniya ɗin nan da kake magana, ka san na kama shi ya buɗe group. Sannan Sosai kuwa, ina da wayata tsakanin ni da shi, kuma ina da screen record, ina kuma da screenshot.
Ok, a lokacin yaron. Na gane, na gane.
Suna sa account number a cikin group ɗin, suna karɓar kuɗaɗen al'umma, kuma suna zuwa haka wannan Facebook a zahiri suna zagi na.
Eh, sosai ma kuwa.
Ai Kaga wannan abin, kaga ai baka sani ba, duk ba a sani ba, a yanzu ne.
100% ma.
To abin da ya bani mamaki, a lokacin ban sa an kama yaron ba, na gaya masa. Eh, ban yasa an kama shi ba a lokacin, a yanzu ne ma jama'a ma suke ji. A yanzu abin da ya sa kuma haka ga na ɗan zo live ɗin dan na ƙara nuna musu fa wannan hanyar fa ni na kulle ta.
Kullun tunani ake ƙara yi, kullun wayewa ake ƙara yi. Ba mai maimaita aji sai daƙiƙi. Daƙiƙi ne kullun yake waje ɗaya.
Kuma ajin da ka kulle, ina muna kyautata maka zato, don Allah ka kulle ta kuma ta kulle har abada.
A insha Allah.
Da kace tsakaninmu da shi addu'a ne, to bamu da wani bihi addu'a. Ai babu wani masumi, ko ba ka ba ne?
To ai baka san wani abu ba.
Kowa na iya daidai, kowa na iya kuskure. Ka fahimci magana na?
Kana ji?
Don haka yanda kace tsakaninmu da shi addu'a ne, to wannan addu'a ne kawai tsakaninmu da shi. Ka fahimci magana na?
Shine kawai.
Yawwa, amma su wa'innan yaran kawai dai abin da nake so dan yi bayani wa duniya a yanzu shine, in duk wanda yake da alaka da Dutsen Tanshi da ɗaliban Dutsen Tanshi ya san cewa wa'innan yaran, na farko dai ka ga shi Yusuf Ismail, wanda kusan ƙasƙanci ya samu mahaifinsa lokacin da ya ci mutuncin ɗaya da Bauchi. Da zana ji wani magana da kake faɗan ka'ida ta malaman usul ne cewa mutum ko da mazinaci ne dan biɗa, idan ka zo, in dai ba wai ya halatta, in dai ba wai ɗari kansa ta halatta wannan zinan ba ne, to in ka zo babu ruwanka da faɗan aibinsa, faɗi abin da yake na ɓarnansa. To kaga wannan shine ilimi, shine insafi.
Ko ba haka ba ne? Ne ya faɗi, gaskiya ne haka.
Shi.